منيرة التركي كتبت قصيدتي، فرحا أبارك والحبور علاني. زفت بشارة أنك في همة، بالأمس فزت بختمة القرآن. أمنيرة التركي كتبت قصيدتي، فرحا أبارك والحبور علاني. زفت بشارة أنك في همة، بالأمس فزت بختمة القرآن. كنت الصغيرة ليس توريك الدمى، كلا ولا لعب مع الأقران. ولئن شدوت كان شدوك آية، رتلتها من محكم القرآن. ما بين إدغام وإظهار كذا التنوين والتشديد في إتقان. عشت الصبا في دوحة مزدانة بكلام خالق هذه الأكوان. ما أروع اللحظات حين تصرمت أوقاتك في لذة الإيمان. وقضيت ساعات جميل صوتك، ترتيلك نبض بكل مكان. أمنيرة التركي كتبت قصيدتي.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله والصلاة والسلام على رسول الله وعلى آله وصحبه ومن والاه. رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقه قولي. Bayan haka, ina farawa da ƙara godiya ga Allah Maɗaukakin Sarki mai kowa mai komai da ya nufi haɗuwanmu a wannan yammaci domin shaida walimar wannan biki mai girma, mai kima, mai babban matsayi a gurinmu. Ina fata Allah Maɗaukakin Sarki yadda ya haɗa mu a wannan guri lafiya, Allah ya sa mu taro lafiya, mu gama lafiya, kowa ya koma gidansa lafiya. Wannan amarya kuma muna roƙon Allah Maɗaukakin Sarki da ya sanya albarka a wannan aure, ya sanya wannan hidima ta biki da za a yi ya zamanto wani shafi ne mafi daɗi na rayuwarta za ta fara rayuwa a cikin shi, insha Allahu ta'ala. Allah sallallahu alaihi wasallama sai yake gaya mishi, ya Rasulullah, gashi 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 abinda wance ta yi mun. Shi yana jin cewa dan me isa za a yi mai kaza, ba a kyauta muku, ba a kyauta mishi ba, aka bar shi yana cikin yanayin da ya kamata a ce yana cikin damuwar rashin ɗansa, amma aka bar shi haka. Sai manzo Allah sallallahu alaihi wasallama ya ce, shin haka kuka kwana kuna a matsayin amare kai da ita, kuma ɗanku yana shimfiɗe a gefe a matsayin gawa? Sai ce, na'am ya Rasulallah. Sai manzo Allah ya ce, Allah ya sanya albarka a cikin wannan dare naku da ya gabata. Ma'ana manzon Allah bai ce bata kyauta ba, bai kushe wannan aiki da ta yi ba, bai ce a'a wannan ba halin mace ta ƙwarai ba ne ba. Wannan addu'a kadai da manzon Allah ya nuna cewa aikinta ta yi aiki na a jinjina, har ta samu ta goma shi daga addu'a daga mafi tsarkin baki, addu'a daga bakin fiyayyen halitta sallallahu alaihi wasallam. Aka ce a wannan dare da ya gifta, Ummu Sulaim ta samu juna biyu, kuma wannan ɗa da ta haifa a dalilin wannan rabo da Allah Maɗaukakin Sarki ya bata, sai Allah Maɗaukakin Sarki ya sanya albarka a cikinsa. Albarka ta farko shine bayan an haifi wannan ɗa, aka ɗauko shi tiryan tiryan aka zo da shi gurin manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Abu na farko da ya fara shiga bakin wannan ɗa shine dabino na ajuwa da manzon Allah sallallahu alaihi wasallama ya tattauna ya sanya a bakin wannan yaro. Kun ga albarka ta biyu kenan bayan waccan ta addu'a. Sannan kuma gashi wannan yaro ya samu tagomashin cewa ga abin da ya fara shiga bakinsa daga bakin ɗan uwansa Anas bin Malik, domin shi aka ba ma wa ɗan ya kawo manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, kuma ya mishi wannan aiki wanda ya zamanto yawu mafi tsarki ya shiga bakinsa a karo na farko a cikin abin da ya shiga jikinsa a matsayinsa na ɗan adam. Sai manzo Allah sallallahu alaihi wasallama ya yi mishi addu'a, Addu'a ta musamman a matsayin Allah Maɗaukakin Sarki ya sanya albarka a cikin rayuwar wannan yaro. Anas bin Malik da yake bada labari ya ce da ya sa manzo Allah ya sa mishi wannan dabino ɗin, sai wannan jariri ya dinga ƙoƙarin tsotse wannan dabino ɗin a cikin bakinsa. Manzo Allah sallallahu alaihi wasallam yake cewa, dubi ƙaunar mutanen Madina da dabino, ma'ana kamar a jikin jinin mutanen Madina yake ƙaunar dabino. Gashi sabon jariri ya zo da babu wani abu da ya shiga bakinsa, an sa mishi, amma yana tsotsar wannan abu. Aka sanya mu wannan yaro Abdullahi ibn Abi Talha. Wannan yaro, malamai na tarihi suka ce a sulalarsa ya zamanto an samu mazaje da dama waɗanda suke mahaddata Alƙur'ani. Ma'ana kun ga albarkar dai da addu'ar da manzo Allah sallallahu alaihi wasallama yayi tana ta bin su kai. Amma wata riwaya wadda take da gurin Imam Bukhari yake cewa ya ga wannan Abdullahi sai da Allah ya zurta shi da 'ya'ya maza guda tara, ga baki ɗayansu sai da suka kasance mahaddata Alƙur'ani. Kun ga tasirin addu'ar manzo Allah sallallahu alaihi wasallam. Wannan shine a dunkule, a taƙaice, abin da ya faru a kissar Ummu Sulaim da mijinta Abi Talha akan wannan ibtila'i da Allah madaukakin sarki ya aiko musu na rashin ɗansu. Idan muka kalli wannan kissa, za mu ga abu na farko da za mu ce in za mu yi fashin baƙin gaba-gaba na abin da yake a ciki shine ƙarfin imanin wannan baiwar Allah, yanda Allah maɗaukakin sarki ya bata haƙuri da juriya da jajircewa a irin yanayi na nau'i na musibu da sukan samu ɗan adam masu nauyi, domin rashin ɗa yana daga cikin abu mai zafi a cikin zuciyar ɗan adam. Ki tambayi wadda ta taɓa rasa ɗa, za ta gaya miki irin yanayin ɗacin da ake ji a cikin zuciya. Amma da ƙarfin imaninta da tawakkalinta, sai Allah maɗaukakin sarki ya saukan mata da nutsuwa da yadda da ƙaddarar da ya aiko mata, wanda bai sa ta gushe daga aiki wanda yake na ƙwarai. Na ƙwarai ɗin ma ba kowa ba, sai zaɓaɓɓu daga cikin bayan Allah ne za su iya aikata irin wannan aiki. Don haka mu kalli wannan a matsayin darasi mafi girma da za mu samu a cikin rayuwar wannan baiwar Allah: mace ta kasance mai ƙarfin imani da Allah maɗaukakin sarki da kuma yadda da abin da Allah maɗaukakin sarki ya aiko mata na musiba ko na ibtila'i a cikin rayuwarta. Abu na biyu, mu ƙara kallon wata fuska lokacin da mijinta ya zo yake ce mata, ina wannan yaro? Amsar da ta bashi na cewa bai taɓa samun sukuni tun da ya fara wannan lalura ko wannan jinya ba kamar yadda ya samu a yau. Kun ga yadda ta yi amfani da hikima da basira, lafazi wanda ta yi mishi wanda ba zai zamanto ya razanar da shi ba, kuma ta ba shi amsa ba tare da ta yi ƙarya ba. Don haka mu fahimci zaka'inta, ma'ana kaifin basirar da Allah ya bata da hikimar da take da shi. Sannan mu ƙara kallon fuskar yadda ta zamanto mace da damuwarta bata hana ta ta samarwa da mijinta nutsuwa ba. Tashin hankalin da take ciki bai hana ta ta yi wa mijinta abinci ba, bai hana ta ta kawo mishi ruwan sha ba, bai hana ta ta yi mai kwalliya ba, bai hana ta ta sanya mai turare ba, bai hana ta, bai hana ta ba, har yanayin ya ga babu bambanci da yadda ya saba gani kullum. Domin watakila da damuwar ta bayyana a fuskarta, ko bata yi abinci ba, ko bata yi kaza ba, da ya shigo zai san akwai matsala. Amma saboda tsananin yadda ta kwatanta ta yi abin da ya saba gani a tattare da ita, sai ya zamanto bai ma tantance da cewa tana a cikin hali na damuwa ba. Kun ga yadda ake samun mace wadda take mai riƙon akalar gida, wadda take ƙoƙarin samar da nutsuwa a cikin rayuwar aurenta da gidanta da duk abin da yake kewaye da shi. Allah maɗaukakin sarki ya sanya gidaddajin aure a matsayin wuri na nutsuwa. Mataye a gurin mazajensu wata maɓuɓɓuga ce ta nutsuwa da aminci. Da haka duk sanda kika wayi gari kika ga cewa baki zamanto wa mijinki aman ba, gurin da zai samu nutsuwa da kwanciyar hankali idan ya shiga halin damuwa, to lallai ki sani cewa baki riko da wani tubali mai muhimmanci a cikin tabbatar da manufofin da Allah maɗaukakin sarki ya sanya gurin a cimma su a cikin zamantakewa ta aure ba. Da haka ita wannan baiwar Allah ta nuna yadda ta ba da gudunmowa kuma ta taka rawa ta samarwa da mijinta cikakkiyar nutsuwa da kwanciyar hankali a cikin zamantakewarsu ta aure. Sannan kuma mu ga yadda cewa wannan baiwar Allah ta fahimci cewa biyayya a gurin mijinta, Tana daga cikin biyayya da za ta yi da kuma neman yardar Allah Maɗaukakin Sarki. Domin ku duba yadda ta alaƙanta komai da ibada a cikin waɗannan ayyuka da ta yi. Misalin da ta buga mishi ɗin nan na cewa in an baka aron abu, in an yi kaza, in an yi kaza, to yanzu a ƙarshe abin da take so ta isar mai, Allah Maɗaukakin Sarki ya karɓi wannan kyauta da ya musu ta ɗa. Duk a cikin waɗannan matakan abubuwa sai mu ga lallai wannan ta yadda da Allah, ta fahimci waye Allah Maɗaukakin Sarki, kuma ta fahimci hukunce-hukuncen Allah Maɗaukakin Sarki a kankin karan kanta, kuma ta kwaɗaitu da girman ladan da za ta iya samu a gurin Allah Maɗaukakin Sarki sakamakon wannan aiki da ta yi. Don wataƙila in bata hararo wannan roman ladan da za ta samu ba, ba za ta samu ƙwarin gwiwar da za ta yi wannan aikin da ta aikata ba. Sannan kuma yana daga cikin abun mamaki da har kullum malamai sukan faɗa idan aka zo magana akan abin da ya shafi wannan kissa, juriyar da ta yi ta riƙe wannan labari tsawon yini, tsawon dare, bata gaya wa mijinta ba har sai da gari ya waye. Ta gwammaci ita ta ɗanɗani ƙuncin ita kaɗai a cikin zuciyarta kar ta hana ma wa mijinta bacci. Wata yanzu ko ciwon kai take, mijinta ba zai kwana lafiya ba. Wata matsala ta faru a gida, ta bari ma ya shigo cikin gida, wata ba ta iyawa. Yana kasuwa za a kira shi a ce mai an yi kaza, cikin abin da watakila a lokacin ba da lalurar sai an sanar da shi. Matsalar da watakila za ta iya maganinta ita kaɗai, ba sai ta ɗaga mai hankali ko yana kasuwa ko yana wurin aiki, wani ma baya gari, amma sai a kira shi a dagula mai lissafi cikin abin da watakila ba zai iya kawo ɗauki a daidai wannan lokacin ba. Ku ga yadda ta jure labarin mutuwa a cikin zuciyarta. Ɗa a matsayin da uwa take da shi da kuma matsayin da ɗa yake da shi a cikin zuciyar uwa, amma ta yi ƙoƙari ta binne wannan damuwa da take a cikin zuciyarta domin ya zamanto ta samar wa da mijinta nutsuwa da kwanciyar hankali. Mu ga yadda aikinta ya gadar mata da kyakkyawan sakamako. Ya ishe ta sakamako kaɗai yadda da aikinta da manzon Allah sallallahu alaihi wasallama ya yi, bai kushe aikinta ba, bai ce ta yi kuskure ba. Ya ishe ta sakamako kaɗai addu'ar da manzon Allah sallallahu alaihi wasallama ya yi mata. Ya ishe ta sakamako haifar ɗan nan da aka yi da aka kashi manzon Allah ya mishi tahniki. Ya ishe ta sakamako wannan arziki da Allah Maɗaukakin Sarki ya ƙaddara a cikin wannan zuriyarta na samun mahaddata Alƙur'ani waɗanda suke zarata, kuma sun samu ne albarkacin aikinta, domin aikinta ne ya gadar da addu'ar manzon Allah sallallahu alaihi wasallama a gare ta. Da haka wannan ita ce ƙissar Ummu Sulaim a taƙaice. In muka kalle ta kuwa ta ɓangaren darussa da fa'idoji, to abin da za mu fita da shi a cikin guziri da za mu yi riko da shi a cikin rayuwar aurenmu, wallahi yana da yawan gaske. Na farko shine mu yadda mu kuma sakankance mu sa wa zukatanmu cewa ƙarfin imani da kyakkyawar alaƙarki da Allah Maɗaukakin Sarki da haƙurinki a cikin rayuwa shine zai gadar miki da nasara da samun kyakkyawan sakamako a ranar gobe kiyama. Rayuwar aure ba rayuwar wasa bace ba, ba rayuwa bace ba da za a yi ta cikin lokaci ƙalilan a yi a gama a wuce. Rayuwa ce ake fatan abin da Hausa ke cewa mutu ka raba takalmin kaza. Wannan kuma ba zai samu ba idan baki ji a zuciyarki kin sakankance cewa bautar Allah kike ba. Wannan ba zai samu ba idan baki yadda cewa babu wani haske wanda zai zamanto miki jagora a rayuwar aurenki sai koyarwar da addini ta zo da shi ba. Wannan ba zai samu ba idan baki haƙuri kin yi kawaici ba. Dole ya zamanto kin haɗa waɗannan abubuwa ga baki ɗaya a cikin zamantakewar aurenki da mijinki, sannan za ki samu abin da kike so na nasara da ake lissafawa a matsayin nasara ta haƙiƙa a cikin zamantakewa ta aure. Don haka ina gaya wa amarya kuma ina gaya ma duk masu sauraro, duk matar da kika ga ta yi nasara a cikin rayuwar aure, to wallahi ta ji tsoron Allah, ta kiyaye dokokin Allah. Ki yadda mijinki yana da falala a kanki, yana da jagoranci a kanki, yana da fifiko a kanki. Shi zai ce ki yi, ki yi, shi zai ce ki bari, ki bari, cikin abin da baya zamantowa abin da yake ya ƙetare iyakoki ne na addini ko umarni na Allah Maɗaukakin Sarki da manzansa. Ki yadda da cewa neman aljannar ki kike yi. Ba wai ana yin aure bane kawai dan al'ada ko dan yau da gobe ko dan kaza. Ana yin aure ne saboda neman aljanna. Wannan shi zai sa ki haƙuri, ki kawaici, ki jajirce, ki ji, ki ƙi ji, ko na iyayenmu an ce a ji a ƙi ji, a gani a ƙi gani, a yi kawaici, a yi dauriya a cikin abin da ya shafi zamantakewa ta aure.
Abu na gaba wanda yake za mu ƙarshen wannan kissa shine, har kullum mace ta ƙwarai ya zamanto tana fifita abin da zai zamanto nutsuwa da aminci na mijinta, sannan kuma da samar da aminci a cikin gidanta baki ɗaya sama da abin da yake na karan kanta ita kaɗai. Idan abubuwa suka haɗu, ya zamanto wannan maslahar ki ce ke ke kaɗai, wannan kuma maslahar gidan ce da mai gidan da waɗanda suke cikin gidan, to ki zamanto kin sadaukar da take akan tasu. Shi sa so tari wasu abubuwa in suka taso, ba yanda ranki yake so 100% ba, amma za ki fifita wancan ɗin, ki yadda da shi saboda abin da miji yake so kenan, abin da zai zamanto maslaha a cikin gidan. Kar ki zamanto ananiya, mace mai son kanta, komi kawai ita kanta ta sani a cikin gidan aurenta, ita me zai zamanto maslaharta, ita me za ta sa a gaba, ita me za ta yi kaza, ita ce irin wannan macen. Wannan macen gidanta baya zamowa lafiya, ba a samun abin da ake so a cikin gida. Ko da ta ga a haka aurenta bai mutu ba, rayuwar auren tana tafiya, miji bai mata kaza bai, alal haƙiƙa in ana lissafo nasarori na rayuwa za ta gane akwai inda ta tasgaɗe. Domin dole ko mijin ko 'ya'yan akwai wanda zai ringa kallanta da wannan surar ta cewa wannan mai son kanta ce, wannan duk abin da ya taso abin da ya shafe ta take fifitawa, ba ta kallon mu maslahohin mu a al'amura. Da haka dai mace wadda take zamantowa uwar gida da gaske, in ana ce uwar gida ba ina nufin macen fari ba, ina nufin mace wadda take riƙon gidanta alal haƙiƙa, shine macen da zai zamanto kullum tana kallon meye maslahar gidanta, me abin da yake mijinta yake so, me idan an yi wannan gidan za a samu nasara, ba kaɗai abin da yake ita kuma ya shafe ta a karan kanta kaɗai ba. Abu na gaba shine mu fahimci cewa musan matakan da za mu riƙa bi gurin isarwa da mazajenmu saƙonni, ko na daɗi ko na akasinsa. Ba ko menene ya faru ake sauri da mazar da jika a ba da labarin shi ba. Ya zamanto mace tana da basira, tana amfani da hikima da Allah Maɗaukakin Sarki ya bata da kaifin hankali, ta gane wace magana ce ya kamata in faɗa yau, wace ce ya kamata in bari sai da daddare, wace ce sai da safe idan kafin ya fita, wace ce sai muna hira muna raha, wace ce wace ce. Kowace magana ya zamanto kina da fahimtar yanayinta. Ki fahimci mijinki a ɗabi'arsa da halayensa da kuma yaushe ne yake karɓar labarai. Kowane abu ki sanya shi a gurbinsa. Kar ki zamanto bagidajiya, duk abin da ya zo bakinki a kowane lokaci za ki isarwa da miji. Labari na daɗi ko na rashin daɗi, labari na farin ciki, labari na kaza, komai kawai ki kwaɓa kawai kamar kina kwaɓa fulawa a kwano. Duk sanda magana ta zo kawai za ki faɗa. To wannan baya daga cikin qualities na mace wadda ta san makamar zama da miji. Da haka kun ga a cikin wannan kissa ta nuna cewa ta san mijinta, kuma ta fahimce shi, ta fahimci ɗabi'unsa, ta san meye za ta yi ya ɓulle. Kun ga dai ku gane yanzu duk wannan matakan da ta bi a ƙarshe da ta gaya mishi da duk wannan dabaru, ran shi ya ɓaci ko bai ɓaci ba? Ya ɓaci. Sai mu ƙaddara watakila da a farkon yanayi yana shigowa ta gaya mai ga yunwa, ga shi an yi na ana waje, ga zafin rana an je an shawo, ga kaza ga kaza, yana shigowa gida kuma an kwaɗa wannan labarin, bacci zai yi ranar? Za a samu nutsuwa? Za a samu aminci? Duka waɗannan abubuwan ba za a samu ba. Kuma dai mutuwan nan tana nan an yi ta, duk bacin ran da duk waɗannan abubuwan ba za su sa a mai da hannun agogo baya ba, domin mai karɓa ya karɓi abinsa. To don haka mu ɗauki izina daga irin wannan darasin, ya zamanto muna da basirar gane yaushe ne ya kamata mu riƙa tunkaran mazajenmu da labarai, yaushe ne za mu gaya musu abin da yake na rashin daɗi, kuma wane tsari za mu bi gurin rage wa al'amarin kaifi. La shakka labari mara daɗi ko yaya yake sunansa mara daɗi, amma akwai bambanci akan wanda za a kwatsa maka shi da kuma bambanci da wanda za a bi matakai da dabaru da duba da yanayi kafin a gaya maka. Kaifinsu da dirar zafinsu a zuciya ba zai zamanto iri ɗaya ba. Don haka mace ta zamanto mai basirar gane ya ya kamata ta riƙa da isarwa da mijinta abin da yake na saƙonni. Sannan kuma mu ƙara fahimtar wani uslubi na dabara da ta bi na samar wa labarin mazauni kafin ta isar da shi. Ba wai wancan matakan na sai da ya ci abinci, sai da aka yi bacci aka tashi, sai da duk ba wannan ba. Da ta zo ɗin za ta gaya mai, sai da ta buga mai misali, ya kake gani idan an ce an karɓi kaza, an yi kaza? Duka ta gama hayya shi nafsiyan, ma'ana psychologically ta gama tanadar mai da tunanin akwai wani abu da ake so a ba da labari. Sannan kuma an rage mai kaifin zafin wannan labarin ta hanyar wannan misali da aka buga mishi.
Kun ga bayan aikin da ta yi da jikinta, labarin ma da aka zo za a faɗa, sai da aka ba shi wata shimfiɗa wadda ake ganin cewa za ta zamanto wani tubali da zai rage zafin shi. Don haka, haka ya kamata a ce mace tana amfani da irin waɗannan asalib ɗin a cikin zamantakewa ta abin da ya shafi aure. Sannan kuma mu gani yadda ƙarfin imaninta da Allah Maɗaukakin Sarki ya sanya ta yi haƙuri da wannan ibtila'i da Allah Maɗaukakin Sarki ya aiko mata, wanda wannan bayan waɗancan alkhairai da ya gadar mata kamar yadda muka lissafa, sannan kuma gashi Manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya nuna a cikin hadisai daban-daban irin yadda Allah Maɗaukakin Sarki ya tanadarwa bayinsa waɗanda suke sun yi haƙuri idan Allah ya jarabce su da rashin ‘'ya'ya, da sakamakon da za su samu a gurin Allah Maɗaukakin Sarki ranar gobe kiyama. Kun ga wannan shi ma wani babban matsayi ne kuma babban abin kwaikwayo ne a gare mu da ya kamata a ce mun yi izina da shi a cikin abin da ya shafi zamantakewar mu ta rayuwa. Duk wani abu da za ki ci karo da shi a gidan miji, in kika ɗauke kamar mutuwar ɗa ɗin, ina ganin a bayan shi yake. Ni dai a iya fahimta ta. Amma ku ga yadda ta yi haƙuri ta haɗiye wannan zafin. To wannan sai ya nuna mana mu yi haƙuri da irin matsalolin da za mu riƙa riskar su a cikin rayuwarmu yau da gobe. Domin la shakka rayuwar aure tana ƙunshe da abubuwa daban-daban, kuma kowane mataki na rayuwar aure yana da nasa irin nau'in ƙalubalen da yake zuwa da shi. Wani lokacin wata matsala ta tunkaro ki, sai kiga kawai in kika yi maganin ta, ai komai ya wuce, rayuwar za ta da 100%. Sai kin gama da ita, an kwana biyu sai wata mata kuma tasowa, an kwana biyu sai wancan ɓangaren ya ballo, an kwana biyu sai wani abin ya kuma tasowa. Haka rayuwa take, domin dama ita duniya gidan jarabawa ce. Ita kuma rayuwar aure hanya ce ta neman aljanna a gurin mace. Manzo Allah sallallahu alaihi wasallama ya ce babu wata mace da za ta zamanto ta yi imani da Allah Maɗaukakin Sarki, ta yi sallaci sallolinta guda biyar, ta azumci azumin watan Ramadana, ta kiyaye al'aurarta, ta yi wa mijinta da'a, face an ce da ita ranar gobe kiyama, "Shiga daga ƙofofin aljanna wadda kika zaɓa." Ke kin san a cikin wannan al'amarin akwai babban aiki, domin aljanna ba a samunta da sauƙi, aljanna ba mai arha bace ba. Da haka ki gane ko daga wannan, kar ki ɗauka ka ai simple shi kenan, a ce in yi in yi bata dame ki ba. Wasu har ki ji suna an yi wallahi kwalliya bata wani dame ni ba. Eh, ko bata dame ki ba, ki kamanta ki gwargwadon hali. In bata dame ki ba, ki bari in baya gida karki, amma in zai dawo gida ko in ya da faɗaɗa magana akan abin da ya shafi wannan kissa ta Ummu Sulaim. Amma na tabbatar tun daga kan amarya har masu sauraro, la'alla yanzu in muka ce wata ta bamu wani darasi, na tabbatar za a samu wata za ta zaƙulo abin da watakila ni tunani na ma bai kai gare shi ba. Kissoshi na magabata na ƙwarai na wannan al'umma cike suke da abubuwa waɗanda suke ababen darasi, ababen koyi. Duk wani abu da za mu samu a cikin zamantakewar rayuwarmu na ƙalubale, na sanin makamar aiki, na neman haske, na neman fatahi, na neman dacewa, mu gane waɗancan sun rayu a kan shi. Da haka komawa ma irin rayuwarsu da abin da suka gudanar na zamantakewarsu da ɗaukan izina da darasi da larabtuwa da ladubbansu shine zai gadar mana da rayuwa ta aure wadda take cike da aminci, cike da nutsuwa. Ba ma rayuwar aure ba, rayuwar duniyar gabaki ɗaya sai mutum ya samu riba wadda mumini yake fata ya fita da ita ta samun daddaɗar rayuwa a duniya da kuma samun kyakkyawar makoma a ranar gobe kiyama. Zan dakata a nan saboda yanayi na lokaci ɗin. Ina fatan Allah Maɗaukakin Sarki mai kowa mai kuma ya tara mu a ladan abin da na faɗa na daidai, wanda kuma na yi kuskure Allah Maɗaukakin Sarki ya yafe min. Wannan zama da muka gudanar muna tawassuli da shi gurin Allah Maɗaukakin Sarki da cewa Allah Maɗaukakin Sarki ya sanya albarka a cikin wannan aure, ya azurta waɗannan ma'aurata da zuriya tayyiba. Dukkanin wani abin ƙi, abin asha da ake neman tsari da shi a cikin rayuwar aure, Allah Maɗaukakin Sarki ya kare aurensu da shi. Abin duk da ake nema na albarka, na fata, na ƙwarai, na kwaɗaituwa da ɗan adam zai yi na alkhairi a cikin rayuwar aurensa, Allah Maɗaukakin Sarki ya azurta su da shi. ‘Yan uwa da abokan arziki da masoya da duk suka haɗu a wannan guri, Allah Maɗaukakin Sarki ya mai da kowa gidansa lafiya. Allah kuma ya kawo mana na ‘yan gaba.